Ƙasar Amurka ta sake shiga tsaka mai wuya a yaƙin da suke ci gaba da fafatawa da ƙasar Iran, musamman abubuwan da suke faruwa a Strait of Hormuz, wanda deadline ɗin yarjejeniyar tsagaita wuta tana gab da ƙarewa. Za ta ƙare ne ranar 22 ga wannan wata na April, wato jibi Laraba kenan, wanda da zarar wannan yarjejeniya ta ƙare, to da yiwuwar a koma ruwa, a koma yaƙi, wanda magana ta gaskiya fa ƙasar Amurka ta fi kowa rashin son a ci gaba da wannan yaƙi. Domin wannan yaƙi da aka yi na kwanaki 47 zuwa 50 da ɗan wani abu, duniya ta shaida abubuwan da suka faru. A maganar kawai asara a ɓangaren jiragen yaƙi da radars, ana maganar ƙasar Amurka ta yi asarar kuɗaɗe da suka kai biliyan 30, dala biliyan 30, banda sauran ɓangarori na asarori da ta yi a wannan yaƙi, da kuma jefa duniya cikin halin ƙaƙa-ni-kayi da gangan babu gaira ba dalili. Wanda ɗaya daga cikin abin da ya fusata shugabannin duniya a wannan yaƙi da ƙasar Amurka take yi, babu fa ƙasar da aka yi shawara da ita a kan matakin da za a ɗauka a ƙasar Iran idan ma ya tabbata cewa an same ta da laifi na karya ƙa'idoji da dokokin duniya wurin sarrafa makamashin nukiliya, wanda kawai ƙasar Amurka ta yi gaban kanta ne bisa gayyato ta da ƙasar Yahudu ta yi a zo a taimake ta a yi wannan yaƙi na karya mata ƙarfin ikon ƙasar Iran, wato a maida mata da ƙasar Iran kamar yadda aka maida sauran ƙasashen Larabawa irin su Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su UAE, irin su Oman, ya zamana ga su da ɗimbin dukiya amma ba su da ƙarfin soja, ba su da ƙarfin makamai, ba su da ƙarfin kare kansu, ta yadda ko da faɗa ya haɗa sun yi wata gaddama, to za a shafe su ne cikin ƙanƙanin lokaci, wanda wannan shine ƙudurin ƙasar Yahudu akan ƙasar Iran ta gayyato ƙasar Amurka. Duba da irin power da ƙasar Yahudu take da shi a ƙasar Amurka, a mafi akasari ba sa iya mata gaddama ko su ƙi cika mata burinta da take so ta cimmawa na kafa ƙasar Greater Israel, wanda da yawa ake ganin cewa ta yi amfani da fayil na Jeffrey Epstein ne ta jefa Amurka cikin wannan yaƙi. A halin da ake ciki, dalilin da ya sa manyan ƙasashen duniya kenan suka ƙaurace ma ƙasar Amurka da taimakonta, aka ga sun yi biris da ita, wato ƙasar Amurka a yanzu kawai tana yin gaban kanta ne, ta naɗa kanta ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya, ita za ta yanke ma kowa hukuncin da ta ga dama ba tare da shawara da sauran ƙasashen duniya ba, wanda su kansu sauran ƙasashen duniya sun fara fuskantar cewa fa ƙasashen sun fara faɗawa barazana a ƙarƙashin ikon ƙasar Amurka, musamman a ƙarƙashin shugabancin Donald Trump, wanda ba wai ƙasar Iran kaɗai ya taɓa yi wannan ƙarfe-ƙarfen ba. An ga yadda ya so ya ƙoƙarin ƙwace Greenland, wanda ƙasar Denmark take da iko da shi, aka ga sauran ƙasashen NATO sun nuna rashin amincewarsu akan wannan yunƙuri da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi. An ga yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya so ya dawo da ƙasar Canada fa ta dawo state na 52 a cikin ƙasar Amurka. Wato ita kanta wannan ƙasar da take da ‘yanci yanzu za a mai da ita state ta tashi daga ƙasa. An ga wannan barazana da shugaban ƙasar Amurka ya yi. Kai da dai abubuwa da dama da shugaban ƙasar Amurka yake yi ya je ma ƙasashen duniya gaba gaɗi kai tsaye. A kwanaki baya ga kassara ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Amurka da Amurka ta yi na jefa Rasha yaƙi da Ukraine na tsawon shekara 4, ta yi yunƙurin aikata irin hakan tsakanin ƙasar China da Taiwan, wanda aka ga kawai ana zaune lafiya ƙasar Amurka ta fara yunƙurin saida ma da ƙasar Taiwan makamai da kuɗinsu ya kai dala biliyan 12, wanda ƙasar China ta kalli wannan a matsayin wata babbar barazana da ka iya rusa ƙasarta, ko kuma irin abin da ya faru da Rasha ya faru da ita kai tsaye. Wato ma'ana kowa dai ya riga ya sani ƙasar Taiwan ɗan tsibiri ne da ya ɓalle a ƙarƙashin ƙasar China, wanda har yanzu China tana kallon tsibirin Taiwan fa a matsayin ma ƙasarta ne, kuma da yiwuwar nan gaba kaɗan ko zuwa ɗan wani lokaci ta ƙwace iko ya koma mallakin ƙasar China, ya koma cikin ƙasarta. Amma ita kuma ƙasar Amurka kullum kun san policy ɗinta da yadda take takun saƙarta da mutanen da suke ganin suna kafaɗa kafaɗa da su a ci gaba a harkokin duniya, makamai, tattalin arziki, wanda tana ta neman hanyar da za ta bi ta karya China ta kasa. An buga a tariff ta kasa. Harkar tattalin arziki ƙasar China ta ƙi yadda ta faɗa kowane irin yaƙi tsawon shekaru, kawai tana ta ƙulla alaƙa da sauran ƙasashen duniya ne kama daga Afirka, Asiyan da suke da Europe. Tana ta ci gaba da gina tattalin arzikinta, arzikinta na haɓaka, ta ƙi yadda ta faɗa yaƙi, wanda ita ko ƙasar Amurka ba ta shafe tsawon shekaru 5 ba a ji tana yaƙi da wata ƙasa ba, wanda hakan na tsaida tattalin arzikinta kuma yana mai da ita baya. Ita ko ƙasar China ta ƙi yadda irin haka ya faru da ita, wanda ƙasar Amurka ta so ta yi amfani da ƙasar Taiwan ta haɗa wani yaƙi kamar yadda ta haɗa tsakanin Ukraine da Rasha, wanda shine ta yi ƙoƙarin saida ma da Taiwan waɗannan makamai na kuɗi dala biliyan 12.
Wanda tuni ƙasar China ta ce, to fa ba tsoron ku muke ji ba, lokaci ya da za mu taka muku birki, waɗannan makamai ba ku isa ku saida ma ƙasar Taiwan da waɗannan makamai ba. Wanda nan da nan aka ga ƙasar China ta tashi jiragen ruwanta da yaƙi da komai nata, ta zo ta kewaye tsibirin Taiwan, wanda wannan tsibiri za mu kira shi. Ta ce ta ga ta inda ƙasar Amurka za ta shigar da waɗannan makamai cikin ƙasar Taiwan, wanda mallaka ma a ƙasar Taiwan irin waɗannan makamai ba ƙaramar barazana ba ce ga zaman lafiyar ƙasar China. Tuni dai bayan wannan yunƙuri da ƙasar China ta yi, a wannan yunƙuri na ƙasar na sai da makamai ya dakata. A yanzu haka dai babu wata sauran kafa ko ƙofa da ƙasar Amurka take da shi akan ƙasar China da za ta iya karya lagonta. Wannan shi ne barazanar da Amurka take yi ma kowane irin ƙasashe a faɗin duniya, kama daga waɗanda suke mugun takun saƙa da su da ma wanda suke allies ɗinsu ne, ana a taimakon taimakekeniya da juna. An ga yadda rikici ya ƙoƙarin ɓarkewa a kwanakin nan a tsakanin ƙungiyar NATO da ita kanta ƙasar Amurka, har shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi yunƙurin ficewa daga wannan ƙungiya, saboda shi a tunaninsa dukkan irin abin da ƙasar Amurka ta ɗauko kai waɗannan ƙasashe za su ci gaba da bin su a baya ne babu lissafi. Amma a wannan karo an samu sauyi a siyasar duniya. A halin da ake ciki a Strait of Hormuz, naval blockade ɗin ƙasar Amurka na ci gaba da activating, wanda ƙasar Iran ta ce a magana ta ci gaba da yarjejeniya ko zaman sulhu da aka ce za a yi a Pakistan ba ma za ta hallara ba har sai an cire wannan naval blockade ɗin. Domin tsarin da ƙasar Amurka ta zo da shi kamar tsari ne na rainin hankali da raina ma ƙasar Iran tunani. A cikin yarjejeniya an sa ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, jiragen ƙasashen duniya za su ci gaba da wucewa. Wai amma ita an toshe ƙasarta, kuma ita ba jirgin da zai shiga zai fita. Kawai sai suka kalli abin a matsayin wannan ai rainin hankali ne. Ta yaya mu da muke da ikon tare jiragen duniya mun bar su sun wuce, mu kuma a ce namu jiragen da ke ƙasanmu ba za su fita ba, ba za su shigo ba? Wannan rainin hankali ne. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Iran ta ƙara toshe Strait of Hormuz, kuma ta ce ba za ta hallara a wannan tattaunawa da za a yi karo na biyu ba domin kawo ƙarshen wannan matsala. A jiya wani jirgin ƙasar Iran na dakon man fetur da ake kiran shi Touska ya yi ƙoƙarin keta a wannan naval blockade ɗin na ƙasar Amurka, wanda na san duk mai bibiyar labarai ya ga yadda aka yi ta wallafa wannan bidiyo da lamari ya kasance. A sojojin ƙasar Amurka suka fara gargaɗin wannan jirgi, a ƙarshe suka lalata engine room na wannan jirgi, suka dakatar da shi, kana ma a ƙarshe suka yi seizing ɗin shi daga hannun abin nan control ɗin ƙasar Iran. Wanda a farko shugaban ƙasar Amurka ya fito yana ta ƙafafa da wannan nasara da suka samu, ko kuma nuna ma ƙasar Iran cewa fa wannan naval blockade ɗin nasu yana aiki, ba lallai a su bari kowane irin jirgi ya wuce ba. Ashe baya ga wannan abu da ƙasar Amurka ta yi, ita ma fa ƙasar Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa, ta yi retaliation, ta mai da martani, ta farmaki jiragen ƙasar Amurka da drones a jiyan kenan. Sai dai abin mamaki, ƙasar Amurka kwata-kwata ba a ga wannan labari a kafafen watsa labaransu ba, sai a yau ne ƙasar Iran take fitar da wannan labari da kuma bayyana bidiyoyi kaɗan daga yadda lamarin ya kasance, wanda hakan ya nuna cewa ƙasar Iran fa ba wai tsoro take ji ba, a shirye take da kowane irin abu aka yi mata, ita ma ta yi ma ƙasar Amurka. Duk da wannan ɗauki ba daɗi da aka yi a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a jiya na ƙwace jirgin ƙasar Iran da kuma martani da ƙasar Iran ta maida ta hanyar harba drones, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya ce fa waɗannan abubuwa da suka faru ba za su hana zaman wannan sulhu da za a yi karo na biyu ba, ƙasar Iran ba za ta yaudare su ko ta yi manipulating ɗinsa ba. Wato ma'ana dai in na fahimta, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ganin kamar ga wata gaɓa da ta zo ta ƙarshe da za a tattauna yaƙi ya ƙare, ƙasar Iran tana nema ta bijire a ci gaba da yaƙi, to fa ba za mu yadda mu ci gaba da wannan yaƙi ba. Ni a tawa fahimta kenan, saboda wannan yaƙi ƙunci da yake janyo ma duniya da ita kanta a ƙasar Amurka da ya saka ta a tsaka mai wuya, neman hanya take yi ta tsere, wanda shi ne fa suka ce fa duk da wannan ɗan ɗauki ba daɗi da aka yi, hakan ba zai sa wannan fa yarjejeniya a fasa tabbatar da ita ba. Kuma tuni ya tura delegation ɗin ƙasar Amurka zuwa ƙasar Pakistan. Wannan gaɓa ta ƙara haska ma duniya cewa fa a ƙasar Amurka duk da barazana da take yi na cewa idan a wannan deadline ɗin ya cika ƙasar Iran bata zo kan teburin sulhu ba, za ta ɗauki matakin da ta ce za ta ɗauka a farko na rusa cibiyoyin wutar lantarki, gadoji da dukkan wasu abubuwa masu amfani a ƙasar Iran. A ƙarshe dai na fahimci ƙasar Amurka ta fi so a yi sulhu. Ita kuwa ɓangaren ƙasar Iran ba za ta yadda a yi wannan sulhu bisa yarjejeniya ta ƙasƙanci, ta rainin hankali da ake so a yi mata ba, musamman duka abubuwan da ake so a cimmawa ƙasar Iran ta ce ta gano fa ba ma asalin muradan ƙasar Amurka ba ne, muradai ne na ƙasar Yahudu, wanda ita ƙasar Amurka duka abubuwan da ake zargin ƙasar Iran take da su babu ɗaya da ya tabbata cewa ɗin akwai su, ko kuma ko da akwai su ba wasu barazana ba ne mai girma ga ƙasar Amurka. Wato kawai muradai ne na ƙasar Yahudu ake so a cika a ƙasar Iran, wato a hana Iran mallakar makamin nukiliya, ita kuma fa ƙasar Yahudu tana da shi. Sannan waɗannan makamai masu mugun hatsari da suke tsorata ta in ana yaƙi a ci gaba da harbawa cikin ƙasashensu, su kiɗima su, su ruɗa musu tunani, su ci gaba da tarwatsa ƙasarsu, to a kama mana hannunku a ƙwace waɗannan makamai, ta yadda yanzu mun tashi faɗa da ku kawai dai mu ci zalunku ba yadda muka iya. Ku ji tsabar rainin hankali ba. Haka mutanen nan suke lamuransu. Maimakon ku kuna da ƙarfin soja, kuna da ƙarfin makamai, kuna ma samun taimako daga babbar ƙasa a duniya da ita take number one super power. To ita kuma ƙasar Iran mafi akasari technology ta fa, mafi akasari waɗannan ballistic da hypersonic missile ɗin da take ƙirƙira, a fikira ce ta al'ummar ƙasar ta. Amma duk da haka ku tsoro kuke ji, kowa a bar shi ya ci gaba da yin abin da ya ga dama na ƙirƙirar makamai da tanaji akan kare ƙasarsa. Wato ku duk da naku fikirar da taimakon ƙasar Amurka, idan aka bar kowa ya nashi, kun san za a muku fintinkau, ba za ma ku iya wannan faɗa ba ko da ya ɓarke a nan gaba, shine kuke so a muku wannan faɗa. To shi yasa ƙasar Iran ta ja layi. Duk labaran da shugaban ƙasar Amurka ya zo bayar na cewa Iran za ta ba da tataccen uranium ɗinta, za ta dakatar da wannan a ci gaba da ƙoƙarin haɓaka shi na tsawon shekaru 5 ko shekara 20, duka ƙarya ne. Duk waɗannan yarjejeniyoyi ba ƙarya ba ne. Yanzu ne za a yi cikakkiyar tattaunawa, wacce wannan tattaunawa za ta zama ita ce za ta determining ɗin ci gaba da wannan yaƙi ko kuma yaƙi ya zo ƙarshe, wanda ina da tabbacin zai wuya a bari wannan yaƙi ya zo ƙarshe. Da farko dai mun samu labari ƙasar Iran ta ce ba za ta je Pakistan ba har sai an cire naval blockade. Amma dai a yanzu nake samun wani labari wanda ɓangaren ƙasar Iran ba ta riga ta tabbatar da shi ba. Kada wani ya zo ya ce mun zo mun ba da labarin da ba haka ba. Na ce muku ƙasar Iran ba ta tabbatar da shi ba, amma na samu wani labari wanda na tabbatar gidan jaridan nan gidan jarida ne babba, yana da millions of followers, kuma tatacce ne, na kawo sahihan labarai. An samu labarin cewa da yiwuwar ƙasar Iran za ta halarci wannan zama da za a yi a yau ko gobe Talata, wanda wannan zama an ce Abbas Araghchi da sauran wakilan ƙasar Iran da yiwuwar za su halarci wannan zama wanda za a yi a ƙasar Pakistan, sakamakon tsoma baki da ƙasar Pakistan ɗin ta yi na cewa fa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya duba yiwuwar cire wannan naval blockade ɗin domin a samu a yi wannan zama, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka, na san wannan maybe kun gan shi, ya ce zai duba shawarar da shi shugaban sojojin ƙasar Pakistan suka bada a kan wannan tattaunawa, wanda wannan shine halin da ake ciki. Da alamu dai ƙila wannan zama zai iya yiwuwa a ƙasar Pakistan idan shugaban ƙasar Amurka ya duba a shawarar da aka bashi ne ɗage wannan naval blockade ɗin domin a yi wannan zama, wanda wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Dai duniya tana sauraro daga ɓangaren ƙasar Iran a ga wace shawara za ta yanke, wane mataki za ta ɗauka, za ta yadda a yi wannan zama ko ba za ta yadda a yi wannan zama ba. Idan ƙasar Iran fa ta ƙi zuwa Pakistan a tattauna, to deadline zai kasance 22 ga wata zai ƙare. Da alamu dai gaskiyar magana yaƙi zai iya dawowa ɗanye, wanda wannan ba a fata ya kasance. Kowa dai yana fata wannan yaƙi ya zo ƙarshe, amma sai dai ita ƙasar Iran a nata matsayar shine ko da fa tattaunawa za a yi, tana so a tattaunawa a bata huruminta kuma a tsare a dokoki da mutuncin ƙasarta, wanda wannan shine gaskiyar magana. Idan ba haka ba, idan suka bari aka yi tattaunawa da ba su da favour a cikinta, a ƙarshe su ne za su ƙasƙanta, ko mutanen nan fa ba ƙyale su za su yi ba, za su ci gaba da farmakar su ko suna musu abubuwan da ba shi ba ne a nan gaba. A da haka shi yasa ƙasar Iran ta tsaya tsayin daka sai an yi abin da ya dace na kawo ƙarshen wannan yaƙi na dindindin da kuma kare martabar ƙasarsu. Wannan shine halin da ake ciki. Za mu ci gaba da bibiya domin mu ji shin ƙasar Iran za ta amince ta je Pakistan domin kawo ƙarshen wannan takaddama da ake yi ko ba za ta amince ba. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin halin da ake ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.